Hamas ta ce sauran sakin mutane da ta yi garkuwa da su har sai Isra'ila ba ta sake sakin mutanen da ta yi garkuwa da su har sai Isra'ila ta amince dakatar da kutsen da take yi wa Falasɗinawa. Isra'ila dai ta ce ta kashe mayaƙan Hamas sama da 2,000 a Gaza tun bayan yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka cimma a farkon watan nan, a lokacin da aka saki 'yan Isra'ila sama da 100 da Hamas ta yi garkuwa da su. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Kusan mutum 120 ne daga waɗanda Hamas ta kame a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba har yanzu suke hannunta, kamar yadda aka yi amanna. A wata sanarwa da Hamas ɗin ta fitar ta ce, matsaya ce ta ƙasa ta Falasɗinawa cewa babu wata magana kuma game da fursunoni ko kuma musayar fursunonin har sai bayan Isra'ila ta dakatar da abin da take yi a yanzu. Ba a san waɗanne sauran ɓangarori na Falasɗinawa sanarwar ta Hamas ke nufi suna da hannu a ciki ba. An dai san cewa ƙungiyar Islamic Jihad, wadda ƙaramar ƙungiya ce, na daga waɗanda suka yi garkuwa da Isra'ilawa. Wannan dai na kasancewa ne a yayin da ake ci gaba da ƙoƙari a Majalisar Ɗinkin Duniya don fitar da matsaya akan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. A zaman, Amurka ta ce tana da abubuwan da ta damu da su sosai akan daftarin dakatar da yaƙin na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon mako ɗaya da aka yi a farkon watan nan ta bayar da damar kai ƙarin kayan tallafi cikin Gaza, yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa al'ummarsa na cikin haɗarin faɗawa bala'in yunwa muddin aka ci gaba da yaƙin na Isra'ila da Hamas. Ana dai ci gaba da ƙoƙarin cimma sabuwar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a babban birnin Masar, Alƙahira, ko da yake tattaunawar farko da aka yi ranar Laraba ba ta yi wata nasara ba. Wannan sanarwa ta Hamas dai ta ƙara jefa gwamnatin Isra'ila cikin mawuyacin hali. Isra'ila kuwa ta ce hanya ɗaya da take ganin ta fi dacewa da za ta kai ga sakin mutanen ita ce ta soji. To amma kuma zuwa yanzu wannan dabara ta Isra'ila ba ta yi ba, domin mutum ɗaya kawai ta iya cetowa a hakan. Hasali ma, a irin wannan yunƙuri ne Isra'ila ta kashe uku daga cikin 'yan ƙasar tata da aka yi garkuwa da su.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda bayanai ke fitowa daga matatar mai ta birnin Fatakwal na jihar Rivers, wanda yake cewa ana dab da sake buɗe matatar domin fara aiki nan da ɗan wani lokaci. Hakan dai ya biyo bayan gyare-gyaren da aka yi wa matatar ne a ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke na dakatar da shigar da mai daga waje da kuma rage tsadar man. To dangane da yadda masana ke kallon wannan ci gaba, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Injiniya Yabagi Yusuf Sani, wani masani a fannin mai da gas a Najeriya.
Minista dai ya fito ya yi magana, ya ce an kammala hade-haden na matatun mai na Port Harcourt, wato Port Harcourt Refinery, wanda yake cewa amma dai kafin ya fara aiki sai dai nan da bayan Kirsimeti. Amma dai ba ba da tabbas na ranar da za a fara fitar da man wanda za a sai ma al'ummar Najeriya ba.
To me muhimmancin tayar da ita wannan matata ta Fatakwal?
Wannan refinery, kamar da ka sani, yana da ɓangare biyu. Akwai ɓangare ɗaya da kowace rana yana fitowa da ganga 60,000 yana tasowa. Shi ne na farkon refinery da aka yi a wurin. Daga baya aka zo aka yi sabo wanda shi kuma ya fi wancan capacity, wato shi da sabon nan a kowace rana ana iya tata gangan 150,000. To kenan ka haɗa su duka biyu ya zama 250,000 kenan kowace rana ana iya tacewa su zama a samu man fetur, a samu gas, wato diesel kenan, a samu kuma duk dai kamar su chemicals ɗin nan da ake amfani da shi irin wanda ake sarrafawa ɗin nan. To ka sa abin takaici ne a ce kasa kamar Najeriya ba abu da muna da shi amma ba kula da shi ba.
To kana ganin idan har ta tabbata wannan matata ta fara aiki, za ta samar da wani sauƙi na matsalar mai da ake fuskanta ta fuskar tsadarsa da ƙarancinsa a Najeriya?
Eh, ƙwarai da gaskiya, wanda can fari ma ai can abin da ma ya sa aka kafa su kenan ai, ba ita kadai ba, akwai kamar da ka sani akwai na Kaduna. Na Kaduna kuma ita kuma capacity nata 110,000 ne kowace rana. To sannan kuma akwai na Warri wanda ko 40,000 ne nasu. To duk an ka hada ka samu 450,000 na gangan mai za a iya tasawa kowace rana. To idan an samu wannan na aiki, ka san dole zai rage wahalar da ake yi. Ina ma iya rage farashi ma na man da ake saya, kuma zai wadata.
To amma ai an sha bayyana cewa adadin man da ake buƙata a cikin gida Najeriya yau da kullum ya zarta wannan adadi da kake magana.
Eh, to a lokacin da ake wannan magana ai lokaci ne na wanda Ake ta cutan mutanen Najeriya, ana cewa ana ba da tallafawa, a fito da lissafi na ƙarya saboda a kwashe kuɗin Najeriya, a ce masu wai an taimake su ne. To amma yanzu da an cire wanda tallafin, kasan yanzu an samu kusan gaskiyan man da muke sha a Najeriya. Kar ka manta kuma cewa ƙasashe wanda suke kusa da mu su ma man Najeriya ne har yau suke amfani da shi.
To ganga nawa kenan ake buƙata a Najeriya duk rana yanzu na zahiri?
To na zahiri ne aka ce gaskiya za a yi, bai kamata a ce ya wuce ganga 600,000 ba.
Injiniya Yabagi Yusuf Sani kenan, wani masani a fannin mai da gas a Najeriya. To yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci don tattalin arziki.
Gwamnatin Najeriya za ta bullo da hanyoyin ƙarfafa gwiwar da za su janwo zuba jari na mai da iskar gas a yayin da Najeriya ke gudanar da aikin ƙara yawan ɗanyen man da take haƙowa. Matakan sun haɗa da musanya yanayin biyan kuɗaɗen da kamfanoni ke yi wa gwamnati lokacin rattaba hannu akan takardun kwangiloli da kuɗaɗe masu yawa na samar da man, saboda hakan zai ƙarfafa gwiwar kamfanonin mai a Najeriya wajen zuba jari a ɓangaren ɗanyen mai da iskar gas na ƙasar. Ƙasar Angola ta sanar da cewa za ta fice daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC kan wata takaddama akan tsarin yanayin samar da ɗanyen mai bayan wani zaman majalisar gudanarwar ƙasar a jiya Alhamis. Hakan ya biyo bayan matakin da ƙungiyar ta OPEC ta ɗauka a watan da ya gabata na ƙara rage yawan ɗanyen man da ƙasashen ke haƙowa a shekarar 2024 don daidaita farashinsa a kasuwar duniya. Yanzu haka dai ƙasar ta Angola na samar da gangunan ɗanyen mai miliyan 1.1 a kowace rana a cikin miliyan 30 daga duka ƙasashe mambobin OPEC ɗin. An rattaba hannun sabuwar yarjejeniyar bunƙasa dangantakar kasuwanci tsakanin bankin hada-hadar shigarwa da fitar da kaya na ƙasar Saudi Arabia Exim da kuma kamfanin zuba jari da inshora da fitar da kaya na ƙasar Japan Nippon Export, a cewar kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Saudiya. Ta hanyar wannan yarjejeniya dai duka ɓangarorin biyu za su gudanar da kasuwancin ƙasa da ƙasa a sauƙaƙe tare da rage tafka asarar kuɗaɗe.
To a gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda yaren Tagadal, wani harshe ne da ke kama ƙwarai da Abzinanci da kuma Buzanci, da mutane da dama a ƙasar ba san cewa akwai shi ba. Duk da zaman yaren na 11 jerin yarukan ƙasar, har yanzu ba a bambanta shi da Buzanci, abin da ya sa ƙabilar Tagadalan fafutukar ganin al'ummar ƙasar sun san wannan yare. Daga Yamai, Cima'ila Isufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Mankeni mishenjinshini man hujjen man izzen ghai agdal ghashi gabjai tagdal.
Yaren da ake kira Tagadal kenan, wanda ke zaman yaren ƙabilar Igdalen. Yaren ya shiga lissafi kamar yadda Hausa, Zabarmanci, Buzanci, Fulfulde, Barbarci, Larabci, Gurmanci da sauransu ke a wannan ƙasa. A watan Disamba shekarar 2019 ne gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta amince da wannan yare a matsayin yaren ƙasar na 11. Kuma daga wannan lokaci yaren ke cin gajiya da alfarmomin da sauran yare ke samu daga gwamnati. Sai dai kawo yanzu akasarin al'ummar ƙasar ba su san da wannan ƙabila ba da ma yarenta. Ana samun ƙabilar Igdalin a ɗaukacin jihohin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda Alkazum Ahmad, ɗan jarida a yaren na Tagadal, ya shaida mani.
Kowace kabila za a kira ta da sunan harshenta, wanda yake harshen Tagdal sai a ce mishi Agdal, mutane kuma sai a ce Igdalan. Yana nan a Nijar cikin kowane jiho na Nijar. Wajen Agadas muna nan a cikin garin Agadas kuma da kewaye har wajen Ingal. Cikin jihar Tawa kuma wajen Tiliya da Cinta, wajen Garau, wajen Tasra, har wajen Tamaya da kewaye. Da ko'ina cikin jihar Maradi. Wajen Zandar kuma wajen departamentin Gure zuwa wajen Dingas. Haka kuma a garin Difa da wajen Gegime.
A yanzu haka dai babu wani cikakken bayani daga hukumomin ƙasar Saudi Arabia game da biyan diyar Alhaji Kabiru Muhammad, wanda ya makale a saman lifta, wato na'urar nan mai kai mutane saman bene, ya mutu a birnin Makka tun a shekara ta 2018. Iyalan marigayin dai sun ce tun a wancan lokaci sun yi iyayensu a tsakanin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Niger da kuma hukumar alhazan Najeriya, amma har ya zuwa wannan lokaci babu wani bayani. Malam Yahaya Abara Idris shine mai magana da yawun iyalan marigayin da ya tafi aikin hajjin daga ƙaramar hukumar Chanchaga, ya ce iyalan marigayin Da suka haɗa da mata biyu da ‘'ya'ya huɗu suna cikin wani yanayi na tausayawa.
Ya rasu ya bar mahaifiya da mahaifi, sannan ga mata biyu da 'ya'ya. To yanzu dai abin tausayi ne, don kuma shine a lokacin nan din shine tsayayye, shine babba, shine ginshikin gidan.
To yanzu me kuke so yanzu ai?
A yanzu dai in wa'innan hukumomi na jiha da na national sun ji su a bibiyi maganan wannan ɗan taliki, din a lokacin nan kan an ƙarfafa gwiwan cewa za a biya diya, kuma za a mai gidan ya ɗauki nauyin gina musu gida a nan.
To hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Neja dai ta ce lamarin yana.